أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muke karatu littafin Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalina na Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine majalisin mu na 23 a wannan yammaci na Alhamis, wanda shine 29 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, kuma shine biyu ne ko 2 ga watan 12 miladiya 2021. Muna da cikin babi na biyar, babu wa muraqaba. Kuma mun hadisi na farko, hadisin wancan mun hadisi na farko, sai gaba ta ƙarshe da malam yayi magana da ita, fassara wasu kalmomi da suka zo a cikin hadisi, shi ne ka lokaci ya ƙure mana mu iya abin nan. Za mu yi su mu dan wasu fa'idoji da malamai suka faɗa game da hadisin a gurguje, tun da dai mun riga mun an faɗi mafi yawansu. Malam Nawawi rahimahullah ke cewa ma'ana talidul amatu rabbataha, ma'anar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin alamomin tashin alƙiyama, alamomi guda biyu ne ya ambata ko? Na'am, guda biyu ya ambata daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Ya ce kuma daga cikin su shine kaga baiwa ta haifi uwar gijiyarta, ko wannan kalma ai sayyidataha, shugabarta. Ma'ana yana da wasu maganganu da ya a cikin sharhin Nawawi, sharhin Sahih Muslim da ya ma'ana hadisin ya Allah na narji ilayha. Wa ma'anahu an takthura sarari, ma'anar wannan maganar shine za ku yanzu za su yi yawa, hatta talida al'amatu sariyatu bintan li sayyidiha, har a waye gari mace ko baiwa kuyanga sadaka ta haifawa shugabanta ya. Ita yadda ta haifa tana matsayin ya, ita kuma tana nan a matsayin baiwa. Wa bintu sayyidi fi ma'anar sayyid, abun yar shugaba ai tana matsayin shugaban ne. Idan namiji ne zai zama zai kwafe makwafin babansa, sai ya zama daga cikin abin da ya mallaka ko yake ƙarƙashinsa, yake karɓar umarni daga wurinsa, har da maman shi. Duk da ba wai ana nufin zai bautar da maman ba ne. Kuma ai da zarar uban ya mutu ta koma ta ita ma ta zama ya, sakamakon ummul walad da ake cewa ummul walad. To amma ana nufin zai za ta waye gari ta zama a ƙarƙashin ɗan da ta haifa. Wa qila ghayra dhalik. Wal 'alatu wa an tara al-hufata al-'alata ri'a ash-sha. Yace al-'alatu al-fuqara. Wa qawluhu maliyan, can ƙarshen hadisin ya ce fa labistu maliyan, na zauna wani lokaci, wani dogon lokaci, ai zamanan tsawilan, lokaci mai tsawo. Wa kana zalika talatan, kuma kwana 3 ne kamar da muka faɗa. A cikin sharhin Nawawi, sharhin Muslim, sharhin Nawawi yake sai ke cewa qala al-qadi Iyad, wasu ɗan fa'idoji ne kaɗan, ba za mu daɗe a kansu ba. Yake cewa Qadi Iyad al-Yahsubi yana cewa wa hadha al-hadith qad ishtamala ala sharh jami'i wadha'if al-ibadat al-zahira wal batina. Wannan hadisi ya ƙunshi sharhin hadisan abin dukkanin ibadoji na bayyane da kuma na ɓoye, min aqudil iman, na aqidar imani, wanda ko waɗannan muka ce za mu ɗauki waɗannan arkan ne sai su ɗauke mu watanni. To kawai sai za wanda da sun zo a dunkule sai mu ba su a dunkule ne, la'alla za ta zo, za su zo kowanne a bayyana shi.
Na wa amalul jawari, kuma hadisin ya ƙunshi ayyuka na gaba, domin ya maganar imani wa uqudul imani shine rukunin imani da ya magana da su imani da kaddara da sauransu. Sannan kuma da kalmar shahada ita za a faɗa kuma a ƙudurci, za a faɗa a ƙudurci kuma a yi aiki wanda zai nuna zai gaskata abin da ya ce mutum ya ce ya faɗa kuma ya ƙudurci. Sai ayyuka na bayyane na gaɓoɓi su ne irin sallah, hajji da zakka da sauransu. Wa ikhlasu sarai, da kuma ikhlasi, tunda ya ce an ta'budu Allah ka annaka tara. A wannan ikhlasi domin za ka yi ne saboda kamar kana ganin shi, to dole ka kyautata ba. In dai har za ka bauta mai kamar yadda kake ganin shi, ba zai yi ka bauta mishi tare da haɗa shi da wani ba. To dole ka ga dole sai an samu ikhlasi. Hadisi ya magana ikhlasi wa tahaffuzu min alati al-a'mali, hadda kuma mutum ya kiyaye ya yi nesa da matsaloli ko bala mushkiloli na ayyuka. Da ayyuka sukan iya kai mutum ya yi tsammanin cewa ya kai wani matsayi, ya kai wata wani matsayi a wurin Allah. To hadisi yana nuna maka kowane hali kake sai ka san matsayin ka tsaya a daidai wannan matsayin naka kar ka wuce. Hatta anna uluma shari'ati kullaha raji'atun ilayhi, kai ma ilmomin shari'ar musulunci gabaki ɗayan su kakaf suna dawowa wannan hadisi. Shi yasa suke kiran shi ummus sunna, saboda abubuwan da ya kunsa na abin na addinin musulunci. Kuma a ƙarshen hadisin annabi sai ya fassara shi da cewa ai Jibril ne ya zo karantar da ku addini, yu'allimukum dinakum. Kenan abin da hadisin ya magana shine kacukan din shine addini. Ila na'am wa mutashabbibatun min dukkan su daga wannan hadisin suka zama rassa, suka abin nan fita. Kala shi ma shi wannan din Qadi Iyad ya ce wa ala hadha alhadisi wa aqsamihi thalathatu thalatha wa aqsamihi thalatha. Akan wannan hadisin da kashe-kashensa guda uku ne magana imani da musulunci da imani da ihsani. Yace bisa ga waɗannan kashe-kashen guda uku allafna kitaban alladhi sammaynahu bil maqasid al-hisan. Yana da littafi da ya suna ya sami wannan sunan al maqasid al-hisan fi ma yalzamu al-insana idza lam yashid shay'un iz lam yashid shay'un min al-wajibati was sunan. Domin babu wani abu daga cikin abubuwan da suka zama wajibi mutum ya aikata, wajibi mutum musulmi ya aikata, haka sunnoni wanda suke sunnoni da yake sunna ne mutum ya aiwatar da shi, warraga'ib da abubuwan da aka kwadaitar da mutane su yi don samun kusanci da Allah, wal mahzurat, haka bai bar wani abu na abubuwan da Allah ya hana ba ya tsoratar da mutane kar su yi, wal makruhat, haka hada makruhi. Mana ya hada ahkamu taklifiyya al-khamsa ne yake ya hada ya dunkule su a cikin waɗannan ibadorin. Bai bar wani daga cikin waɗannan ba an aqsami thalatha, ba wani abu ya fita ya shadda an hadhihi al-aqsam al-thalatha. Wallahu a'lam. Sai ga cewa mal mas'ul anha, da ya ce mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il, fihi annahu jishinawi yanbaghi lil 'alim wal mufti wa ghayrihima. Ya kamata ga malami da wanda ke bai amsa fatawoyin mutane da wani su ma, idza su'ila amma la ya'lam, in aka tambaye shi akan abin da bai sani ba, an ya kula la, ya ce ba sani ba, kare ji nauyin faɗin irin wannan kalma. Wa anna zalika la yanqusuhu, ba zai rage mai komai ba, bal yustadallu bihi ala wara'ihi wa taqwa. Wannan yana nuna za a kafa hujja da irin wannan amsa da malamin zai bayar na abin da bai sani bai ce bai sani ba, a kafa hujja da shi akan gudun tsoron Allah sa da kuma takwarsa da wara'in shi, wa wufuri ilmihi, da kuma cikar ilminsa. Wannan Imam Malik rahimahullah ya shahara da wannan magana. Za a zo a taso da gari da gari da tambayoyi, a dinga karanta mai, a ga an gafarta malam ko hukuncin kaza da kaza, sai la adadi la adadi. Ka cikin ka zo da tambayoyi aka ce 10, in ka sa ya amsa ma uku, sauran sai ce bai sani ba. In kana mamaki sai ce a ba matsala, in ka je in ka koma garin ku ka faɗa ka ce Malik bai sani ba.
Ba abin da zai rage mishi. Haka ya kamata ga mutum da yake ya ɗora kansa ko kuma yake matsayin amsa fatawoyin mutane ya riƙa amfani da ko faɗin wannan kalma. Qala wa qad basattu hadha bi dalailihi wa shawahidihi, inji shi Imam Nawawi, ce na shimfiɗa wannan maganar ko wannan matsalan da dalilansa da abin da zai mai shaida na ayyukan magabata, wa ma ya ta'allaqu bihi fi muqaddimati sharh al-muhaddab, na a cikin muqaddima da yawa sharh al-muhaddab na al-fiqh shafi'i المشتملة على أنواع من الخير، وقدمة تكون شيء نوع ديوان الخير، لا بد لطالب العلم من معرفة مثلها. Ba makawa, bai kamata ko ba makawa ga ɗalibin ilimi, ya kamata ya koma ya san wannan, ya karanta wannan muqaddimar, ya ji fa'idojin da na ambata a ciki. Wa idamatin nazari fi, ya yawaita kallon wannan muqaddimar akai akai. Wannan yana nuna yawan karanta littafai. Za ka samu magabata suna maimaita karatun littafi. An ce mu Muzani ya karanta risala ta Imam Shafi'i su na mutafi ko su dubu nawa ko su 500 ne, haka za ka same su. A ce wani ya karanta Sahih Bukhari su ɗari kaza. To kuma duk lokacin da ka karanta, in ka dawo sake karanta, sai ka samu fa'idojin da da baka faɗaka da su ba. Irin hadda mutawwalat, irin mutawwalat kamar irin a ce su tafsirul Tabari, a zan mujalladi kamar 30 ne ko kusan haka. To mace ya sa shi gaba ya karanta, ya sake dawo ya sake ya karanta, kana mamaki, za ka yi mamakin ilimin da mutum zai tara. To haka malamai suke magabata, kuma haka kuma ya kamata mu koyi da su wajen wannan. Kala wace da Allah da manzo Allah sun sai cewa wa anta lil amatu rabbataha, wa fi riwayatin ukhra, in ji shi Imam Nawawi, rabbaha, wa anta talida al-amatu rabbaha ala tazkir, akan cewa namiji. Wa fil ukhra ba'laha, namiji kenan ko ba'al za a ce namijinta. Wa qala ya'ni as-sarari, wa ma'ana dhalika wa ma'ana rabbaha wa rabbataha sayyidaha wa sayyidataha wa malikaha wa sayyidataha wa malikataha. Duk dai ma'ana. Qala al-aktharu min al-ulama'i huwa ikhbarun an kathrati as-sarari wa auladihim. Annabi yana ba da labarin yadda kuyangu za su yawa ne da 'ya'yansu. Fa inna waladaha min sayyidiha bi manzilati sayyidiha, yana makafin babansa ne, shugabanta. Li'anna malal insani sa'irun ila waladihi, domin dukiyar mutum ai tana komawa ɗansa ne in ya mutu ko, tunda ita matsayin dukiya ta. Idan mutum mamallakin ko shugabanta na mutuwa, sai ta zama dukiyar ɗa, duk da dai cewa ba an ce sai da ita ba ne ko, misali ne. Wa kan ya tasarrafu fihi fil hali tasarruf al maliki, zai iya tasarrufi irin tasarrufin wanda ya mallaki abu, in ma bi tasrihi abihi lahu, ko dai ta hanyar babansa ne ya bai izini yayi bil izni, wa in ma bima ya'malu ya'lamuhu bi qarinati al hal, ko kuma kawai qarina ce ta nuna mai in ya hakan babu babu. Qala wa qila ma'anahu anna al-ima'a yalidna al-muluk. An ce ma'anar wannan magana ta annabi cewa su ɗabi'ar kuyangu sukan haifi sarakuna, domin zai wahala ka samu sarkin da baya a wacce a lokacin da ake jihadi bai da kuyangu, kuma duk 'ya'yan da ya haifa da ita su ma matsayin 'ya'ya ne. Sai kaga an waye gari 'ya'yan kuyangun sun kazo sun zo sun haye wannan, sun ɗara wannan karagar mulkin tashi. Fatakunu an ummuhu min jumlati ra'iyatihi, sai mahaifiyarsa ta zama ƙarƙashin cikin jumlar mabiyansa ko yaran baya abin nan ɗin shi, ra'iyya, sha'afin shi, mutane mabiyansa. Wa huwa sayyiduha wa sayyidu ghayriha min ra'iyatihi. Wa hadha qawl Ibrahim al-Harbi. Wa qila ma'anahu an tafsuda ahwalun nas. An ce ma'anar wannan magana ta annabi halayen mutane ne za su ɓaci a ƙarshen zamani. Fa yakthuru bai'u ummahatil aulad, sai a yawaita sai da ummahatul aulad, wanda kuma ba a bai kamata haka ya faru ba fi akhir zaman. Fa yakthuru tardaduha ala aidi al-mushtari, sai su dinga circulation cikin hannayen masu saya, Hatta yashtariha ibnuha, har a wayi gari ɗanta ya je ya sayo ta, wala ya dari, bai sa alhali bai sani. Wa yahtamilu anna hadha alqawla alla yahtassa li hadha an ya la yahtassa hadha bi ummahatil mu'minin fa abunna bi ummahatil aulad. Ana tana iya yiwuwa wannan hadisi, wannan magana ta annabi bata takaita ga ummahatul aulad ba, fa innahu mutasawwirun fi ghairihi. Da zuwa dai ƙarshe wannan yayi falabistu maliyan, wannan ma mun magana shi cewa Umar ya ce sai na zauna wani lokaci, wani dogon lokaci, sannan kuma sai ya ce mun kaza. Ko mun ce zai yi ta'arudi, ya ta'aradu ma'a riwayati Abi Hurairah wa ghairihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ne da suka gama wannan muhawarar, Jibril na fita sai ce a ruddu alayhi sa'i, a ji a kira mu, Allah ku kira mu bai ba Allah ne da zai mun tambaya. Da ya aka duba baya ya yi kasa ko san ba gan shi. Ya ce shi wannan ana ga Umar, shi kuma anan tana yana cewa sai manzo Allah ya sake ce mun ka san waye ya tambaya kamar a lokacin. Amma suka ce yadda ake hada magana hadisan, Umar ana gama muhawara ya tashi ya bar majalisin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce a nemo mai tambayar ba a gaishe ba, lokacin Umar baya, bai san me ya faru ba. Kuma sai Annabi ya gaya musu cewa ai Jibril. To Umar bai san me wannan abu ya faru ba sai daga baya, bayan kwana 3 da suka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake gaya mai cewa ai Jibril ne ya zo ya karanta da ku addini. Ina ga wannan hadisin kuma ya nuna mana kenan mala'iku sukan ya tashakkalu da bi suwar ala suwar bashar, ko Allah ya ba su wannan dama su riƙa su koma irin dan adam. Wannan ba wani matsala ba ne, sai dai mala'iku sukan tashakkuli ne da sura mai kyau, da suwarin hasana, sura ta ɗan adam kuma sura mai kyau. Kamar su ma shedanu ma aljanu su ma Allah ya ba su wannan dama, amma su sukan iya tashakkuluwa da sura mara kyau, sura ta jaki, alade, maciji ko gafiya ko wani abu mai kama da haka. Kuma to ya aka yi Jibril, manzo Allah sassan ai ya taɓa ganin Jibril ko? Me yasa bai gane shi ba yanzu da ya zo wannan hadisi? To ganin da ya mashi, wanda ya san gani biyu ya masa aiko, ya gan shi lokacin da aka yi Isra'ila da Miraji da shi ko? Ganin shi a surar da yadda yake, sannan ya gan shi a lokacin da yake cikin garu Hira, lokacin da aka fara mai wahayi. A lokacin ya gan shi walahu sittumi'atu jinah, yana da fuka-fukai 600, fuffuke fuffuke har guda 600. Kaga ƙasar da ufuk duk ya rufe, bai maganin sama, saboda ya zo da irin surar da Allah ya yi shi da ita da girman shi a matsayin shi na sarki a cikin mala'iku. To annan dole Annabi sallallahu alaihi ya shiga firgici, ya tsorata sosai, har da ya dawo gida yana zambiluni zambiluni, saboda irin yadda ya gan shi bai taɓa ganin halitta irin wannan ba. To amma a wannan irin wannan tashakkulin da yake, yakan zo da sura ta mutane, to ba lalle ne ya gano shi da wuri ba, ba lalle ne ya gano shi da wuri, ko kuma ko ya gano shi da wuri bai ga fa'idar ya nuna ya gane kowa ne yawa. Sannan wannan da ya nuna idan mutum, dan ɗalibin mutum zai zo karatu, yana da kyau ya zo akan hai'a mai kyau, ko tunda an ce da ya zo shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'r, yana da farin tufafin shi kalkal, sannan wannan gashin shi ya gyara shi, ya fito baki baki irin ko baki wile da sura mai kyau. Sannan kuma ya nuna ladabin karatu, in mutum ya zo karatu ya zauna kusa da malami ko, sannan kuma da magana wacce take mai tausasa, wacce ta dace da matsayin shi wannan malami. Na ma je hadisin na biyu a babi, hadisi na 61 kenan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الثاني عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي قال حديث حسن.
عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما. Daga waɗannan sahabbai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, suka ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin Allah tsira da mace Allah subhanahu gare shi ya ce: ittaqillaha haythu ma kunta. Duk dai muraqaba, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, a kowane hali, ana kallon mutane suna ganin ko ba sa ganin ka. Ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya, ka yi mu'amala da Allah a matsayin shi na shi ne Ubangijinka. Kar ka yi mu'amala da Allah a matsayin yadda kake mu'amala da bayi, cewa akwai wurin da zaka in ka je wani wuri da ba sa ganin ka, ba su san me kake gudanarwa. To shi Allah ba haka al'amarin sa yake ba. Abinda ya bayyana ga ayyukan ku ba shine yafi zama sananne a wurin Allah ba kamar abin da kuka ɓoye. Ma'ana abin da kuka ɓoye da wanda kuka bayyana duk ɗaya, duk ɗaya a gurin shi. Kun bayyana ko kun ɓoye, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Duk ɗaya ne, da wanda ya bayyana magana a cikin ku da wanda ya ɓoye, da wanda ya yi nuku a cikin dare, da wanda ya tafi cikin da rana ya ayyukan da ba su dace ba, duk Allah duk ɗaya a wurinsa. Ka bi jihun dare ko ka je da rana, duk ɗaya ne a wurinsa. Idan haka yi mu'amalar da za ka mishi, ka yi mishi mu'amala ta shi matsayin shi a matsayin shi na Allah. To ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wasiya ta ɗaya kenan. Ta biyu, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, kuma ka bi mummunan aiki da kyakkyawa, sai ka goge shi, sai ka share shi. Ma'ana in an munana maka, kai ka yi ƙoƙari ka kyautata, sai zama ka rufe wannan isa'ar da aka maka da wannan kyakkyawan da ka yi. Ko kuma idan kai a shedan ya ribace ka, ka ai saba wa Allah subhanahu wataala, to kai ƙoƙari ka yi bautar da za ta rufe wannan zunubin da kai. Innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at, domin kyawawan ayyuka suna tafiyar da muna. Ta wasiya ta uku ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai mu'amala da mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a wannan sai zama yana daga cikin hadisai wanda suke da ayyuni jawami kalmin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ko menene ya shiga ciki, duk wani abun da kake so a yi maka mu'amala da shi, to irin shi ake so ka yi wa mutane mu'amala da shi, ka kyautata masu. Kenan ko da su sun munana ma, yana da kyau kai ka kyautata, saboda kai kowa yana ba da abin da yake da shi ne. Idan su suna da munanan ɗabi'u ne, kai ka nuna kana da kyakkyawan ɗabi'a. Amma kuma ba a ce ka zama juji ba, ko ba za kar ka zama kawai kowa ya kwaso kayan shi, tarkacin shi ya zo ya yaba ma. A'a, ba shi ake nufi ba. Ka zama ka tsaya a matsayinka, ka kare haƙƙinka. Idan ta abun nan aka kai ta ƙarshe ta bayyana cewa haƙƙinka ne, to sai ka yi haƙuri, ka nuna kyawawan ɗabi'a. Wa qala rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisin ya ce hadisi ne mai kyau, inji Imam Tirmidhi. Wannan ya nuna hadisin ya ƙunshi ɓangaren Allah subhanahu, haƙƙin Allah subhanahu wataala da kuma haƙƙin bayansa, na haƙƙin Allah na jin tsoronsa. Sannan wajen haƙƙin bayi shine ittabi al-hasana abunna sayyi'at al-hasana wa khaliqin nasa bi husn bi khuluqin hasan. Na'am.
قال الثالث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا.
Na to, husnul khuluq din ne shi husnul khuluq ne kyakkyawan ɗabi'a. Tun kalma ce da muna ta faɗin me ake nufi da kyakkyawan ɗabi'a. Duk wani kyakkyawan hali, duk wani abu mai kyau wanda hali mai kyau zai iya zama husnul khuluq. Amma Abdullahi bin Mubarak cewa yake bazlul ma'ruf wa kaffil adha, shine da ta'arifin shi. Ka ba da abun da yake mutane suke so daga wurinka, kai kuma sannan wa kaffil adha, kuma kar ka cutar da su. Yanzu sun cutar da kai, kai sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri, ka ba su abun, ka ba su haƙƙin su, kai kuma sai ka nemi naka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Ya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda shi da babansa, ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallam yawman, na kasance a bayan annabi, muna a bayan abun hawa kenan, ya goyo ni, radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya goyo ni akan abun hawa, kaman abun nan raƙumi da suke hawa. To sai ɗoro Abdullahi ibn Abbas dan babbansa a bayan shi saboda kyawun ɗabi'a da manzo Allah sallallahu da rashin girman kai. Faƙala, sai ya ce da ni, ya gula, ya kai yaro. Kalmomi da masu girma da ya gaya yake mu'awara da yaro, tunda yaro ne Abdullahi na Abbas, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu lam yablugh al-hulm, yana kuma shekara 15, 16 lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To amma Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi mai yawa saboda addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi, sannan kuma da shi kuma fatahin da Allah ya mai na ko kuma son karatun da shi ma yake da shi, wanda har yasa yana cikin 'yan majalisar Umar radiyallahu anhu, yana cikin ministoci ko wuzara da suke ba Umar shawara a gwamnatin shi, duk da cewa shi yaro ne. Ɗai to annabi yake cewa da shi, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimati, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazuka ko yahfazka, ka kiyaye Allah, shi ma zai kiyaye ka. Idan kana so ku rabu lafiya da Allah subhanahu wataala, to kai ma ka kiyaye dokokin shi. Ihfazillah yani ihfaz dinahu wa shar'a, kar ka kuskura ya rasa ka inda ya ce ka je, kuma kar ka kuskura ya ganka inda ya hana ka zuwa. Idan ka tafi da Allah subhanahu wataala a irin wannan yanayin, to baka da matsala duniyar ka da lahira. In ma ka shiga kangi, to zaka samu sai taimakon Allah a nan take. Ihfazillah tajidhu tujahak. Wa wata riwaya da za ta zo ta Imam Ahmad da wani shi yake ihfazillah tajidhu amamaka, kamar fassara ne na tujahak. Ka kiyaye Allah, zaka same shi a gabanka, ma'ana lokacin da kake buƙatar sa, lokacin da kake buƙatar taimakonsa da agajinsa, to zaka same shi a lokacin, in dai ka kiyaye ne dokokin shi. Wa idza sa'alta, in zaka roki mutane ko zaka roki wani abu, fas'alillah, ka roki Allah shi kadai, ka roki Allah. Abun da yake ba a roƙon wani sai Allah, ko abun da yake ba a roƙon wani sai Allah, abun da yake ana iya roƙon wani babu laifi don mutum yayi. Amma saboda fahimtar irin wannan hadisan, wasu daga cikin sahabbai sukan koda suna kan abun hawa, idan gula za su ta faɗo, sai dai su sauko su ɗauka, saboda su suna ganin in suka ce da Allah wani mai komon abun nan, kamar sun samu na ƙasa. Ya don Annabi sallallahu alaihi ya koyar da su su riƙa gai bukatun su a wurin Allah subhanahu wataala. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, kuma ka sani cewa da al'umma gabaki ɗaya za su haɗu akan su amfanar da kai da wani abu, kenan za su yi amfanar da mutum. Amma da za su yi ittifaki, su yi ijma'i cewa kai yau sai mun fitar da wani, mun raba wani daga talauci misali, sai mun azurta wani, su yi wannan ittifaƙin, su yi wannan ijma'in, dukkan al'ummar duniya tun daga farko har ƙarshe, su ce yau wani nan da yake fama da talauci yau za mu raba shi da shi, ko kuma wani nan da yake fama da ciwo kaza yau sai ya warke.
Sai ya wannan ciwon sai ya rabu da shi, sai ɗauki wannan alwashin. To Allah, manzo Allah sun san yake cewa lam yanfa'uka, ba za su taɓa iya amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, sai da abun da dama Allah ya rubuta ma za ka same shi. To in dai kana da wannan yaƙinin, ba zai bai kamata wani ya sa ka saba wa Allah saboda kwaɗayin abin da ke hannun shi. In dai ka san cewa ba wanda ya sai amfanar da kai da abin da Allah bai rubuta ma ba, to bai kamata ka bari saboda wani ka saba wa Ubangijinka ba subhanahu wataala. Haka kenan hadisin yana magana, yana nuna kenan bayi za su iya amfanar da junansu, ko bayi za su iya amfanar da su, amma wanda ya almusabbib, wanda zai sanya wani ya amfanar da wani, shine Allah shi kare. Yawa, in bai sa wani ya amfanar da kai ba, kuna tare da shi ba, Allah ba zai bari ma ya san buƙatar ka ba, balle ma ya taimake ka, sai ka ta jin haushin shi. Bancin kuma shi bai san ma buƙatar ka ba, Allah ne bai haska mashi ba, saboda baka bi hanyar da Allah zai haska ma wani daga cikin bayansa ya san buƙatar ka ba. To sai ka bi wannan hanya, domin komai suna yana hannun Allah ne subhanahu wataala. Haka aka sun mai wa in istamamu ala an yadurruka bi shay'in, haka in sun hada kai akan za su cutar da kai da wani abu ko me shi. Dun da wannan ana magana wannan abun nan din af'al shart ne da jawabun shart, duka lafuzza ne na wanda suke game ko me. Ma'ana a wancan gabar ta farko, kowane irin amfani ba wanda ya isa ya maka shi sai Allah ya ga dama. Haka cutarwa ma ba wanda ya isa ya cutar da kai sai in Allah ya kaddara maka wannan abin zai same ka. An yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ba za su iya cutar da kai da wani abu ba sai da abun da dama Allah ya rubuta zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. An riga an rubuta, Allah ya rubuta wannan abin da zai amfane ka ko zai cutar da kai, ya ma an riga an ɗauki alƙalami ya ge an aje shi gefe, kuma rubutun da aka ya riga ya bushe, ba magana goge, ba magana a goge shi. Wannan yana ƙara nuna maka abin nan ɗin ƙaddara. Ana Allah ya riga ya hukunta abin, ya ƙaddara shi, sannan ya riga ya san da shi, sannan kuma ya rubuta shi, kuma shi kuma halittarsa ne, ba zai taɓa yiwuwa ya kasance ba sai da saninsa da ganin damarsa subhanahu wa ta'ala. Rufi'at al-aqlam wa jaffat alƙalami ya bushe kuma takaddun abun nan an ɗauki alƙalamin kuma abun nan takaddun sun bushe. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, a riwayar wani wanda ba Tirmidhi ba, shine Imam Ahmad da wani sa, ya ce ihfazillaha tajidhu amama, ka kiyaye Allah, ka ji tsoronsa, za ka same shi a gabanka, za ka sami taimakonsa a lokacin da kake buƙata. Bal ma wani lokacin baka buƙatar ma sai ka ɗaga hannu ka kira shi, kana shiga yanayin shi zai kawo ma agaji da kanshi, ba sai ka ce ba. Saboda duk da dai shi ɗaga hannun da roƙon Allah shi wata ibada ne da mutum zai ƙara samun lada da kusanci ga Allah subhanahu wataala, amma Allah yakan yi wa bayansa falala wanda ba su sani ba, yakan iya kawo ma agajin ma ba tare da ka sani ba ko ba tare da ka roƙe shi ba. Shi ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka nemi sanin Allah. Ta'arruf shine ka ringa mutawaddid, ka riƙa mutum abunda in tsakaninka da bawa ne, ka riƙa mai abunda zai sa ya soka. Ko to shi ma Allah ka riƙa mai abu, ka yi tatawaddadu ilayhi, ta ta'arrafu ilayhi, saboda ya san ka, ya san bukatunka, ya zama in ka zo da bukatunka an sani kawai za a ma. Kamar yadda kake wa masu mulki, ka bi hanyoyin duk da za ka bi don su san ka, musamman wanda suke harkar kwangila su za su san wannan. In lokacin da ɗan takara ko takara an dinga tura mai da taimako ke contribution na ya ci zaɓe, duk ana yi ana ta'arrufi ne, ana ƙoƙarin ta'arruf da taƙarruf zuwa gare shi. Lokacin da ya zama madafun ikon suka zo hannunsa, sai ya zama ya san ka ai ka taimake shi, to sai ya zo shi ya zo a saka. To irin wannan abun shi ake so kai wa Allah subhanahu wataala. Shi kuma ana masa ne ta hanyar yin abin da ya ce a yi da barin abin da ya ce a bari. To sai ka yi tawaddudi da ta'arrufi ilaihi subhanahu wataala. In kai haka to ya arifu fi shidda, zai san ka a lokacin da ka shiga cikin tsanani. Wa alam, kuma ka sani, annama akhta'aka lam yakun li yusibak, Abin da ya kuskure ka bai ka same shi ba, to ba zai taɓa samun ka. Duk wani abin da kake wata wani riba da ka hango na kasuwanci ko wani na aikin gwamnati ko na wani abun wani maslaha ko wani akali da kai ka kulla na kasuwanci ko wata maslaha ka ta duniya, ka hango wannan abun, sai Allah bai kaddara ya same ka ba, sai ka faɗi, sai kake ganin kamar kayi kuskure ne hanyar da ka biyo, ila abin nan ɗin plan ɗin naka bai yi kyau ba, bari ka sake, ko za ka sake, ko za ka samu wannan abu. To in ba Allah ya kaddara ma ba, ba za ka taɓa samun shi ba. Wa alam anna ma akhtaka lam yakun li yusiba, ba za ka taɓa samun shi ba. Wani ne ya raba zakka baka samu ba, sai ka haƙuri ko? To don kar ka sai ce shi ma ka dole sai ya baka. La akhtaka to lam yakun li yusiba, ma Allah bai kaddara ma za ka samu wannan abun ba. Wa ma asabaka lam yakun li yukhti'ak, abunda kaga ya same ka kuwa, to dama ba zai taɓa kuskure ka ba, dama an kaddaro sai ya zo gunka. Hatsari ne, wani matsaloli ne na rayuwa, ko kuma abun alheri ne wanda ake so kaga ya same ka, dama Allah ya kaddara zai same ka, ba ta yadda za a yi kauce ba. Don haka kenan in za ka nema, ka bi hanya da Allah subhanahu wataala ya yassare ta neman wannan abu, kuma kakka kuskura ka neme shi ta hanyar da Allah baya so. Ko la tastabti'u ko la yastabti'u ahadukum ar-rizqa, ko dai maka magana mai kuma wannan misala sun sai ce kar ɗayan ku ya ga jinkirin arziki, ya yi abin ya yi jinkiri bai zo gun shi ba, an tatlubuhu bi ma'siyatillah, sai ku je ku neme shi ta hanyar sabon Allah. Ba zai inda ka haƙura da wannan abun ya zo ma ta hanyar halas. Mai zuwa wajen boka da sauransu, da ya haƙura, wannan mulkin da yake so zai zo mai ta hanyar halas, bai saba wa Allah. Dama Allah in dai ka ga ka wannan kujerar, to dama Allah ya kaddara ma za ka hauta, ba wai dan ka je wajen bokan ba, da ka haƙura da ka hau ba tare da zunubi ba. To an tatlubu bi ma'siyati Allah wa alam anna lan tamuta nafsun hatta tastawfi rizqaha, ba wata rai da za ta mutu face duk sai ta cinye arzikin da Allah ya kaddara mata. To fa ajmilu fil talab, ku kyautata nema kawai, ku kyautata hanyar nema, kar a nemi abin ta hanyar da Allah baya so. Wa alam anna an-nasra ma'a as-sabr, ka tsaye samun cin nasara yakan zo ne ta hanyar haƙuri, sai an haƙura ne. A lokacin da mutum yake karatu da yawa zai ci haɗuwa da matsaloli na rayuwa, to amma in aka haƙura daga baya duk zai zama ya zama labari, zai zo ya zama tarihi. Haka wasu abubuwa, lokacin da mutum yake tasowa yake neman abubuwa, zai ta haƙuri da matsalolin da zai za su haɗu da su. To in ya haƙuri zai samu nasara a nan. Babu wanda zai ci nasara a rayuwa bai haƙuri ba. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Haka Allah ya ce ya suranta ko ya sifanta mutanen Annabi Musa alaihi salam da ma dukkan wani mutum wani wanda sai ya samu nasara a rayuwarsa. Ya ce Allah ya sai ya ce mun sanya su ne su zama a'imma, ko manzanni su zama a'imma, su zama shugabanni a duniya. Me yasa? Lamma saboda haƙurin da suka sun haɗu da matsaloli na rayuwa, suka haƙura, ba su saki hanyar ba, ba su kaucewa hanyar ba. Imam al-Shaykh Al-Albani rahimahullah yana cewa mu akan wannan tafarkin na sunna muna namshi alai mashiya as-sulahfa, muna tafiya ne tafiyan kunkuru ake ce ko kunkuru, a hankali muke tafiya. Yace ba manufan mu mu kai ƙarshen hanya ba, ba shine manufar ba. Manufar shine mu mutu akan hanya, manufar shine ka mutu akan tafarki, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Wa annal faraja ma al-karb, haka akan samu farin ciki da fita daga cikin matsaloli ne bancin an mutu kunci da bakin ciki, sai an shiga damuwa da kunci sannan sai faraja zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya fa'ala sallallahu an yufarrija anna jami'a. Wa anna ma'al usri yusran, kuma ka sani tabbas tare da kowane irin wahala akwai sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Sharh sai ne mai ta sauƙin so biyu kuma da na kira. Aka ce malamai suka ce tun da na kira ya ambace shi gurare biyu, ya nuna sauƙin guda biyu ne, kala biyu ne, ba iri ɗaya ba.
Amma shi usur ɗin da ya ambata a cikin suratul sharh duka da fatahatain da sorry da alif da lam ne ko aliful ma'rifa, wanda ya nuna wahalar ko kuncin ko tsananin wa guda ɗaya ne, shi kuma sauƙin guda biyu ne. Suka ce walan yagliba usul Misra yusrain, ba ta yadda ko kunci ko wahala guda za ta rinjaye sauƙi biyu. To don haka in mutum ya haƙuri ne, Allah subhanahu wataala zai kawo mai sauƙi bayan sauƙi. Allah ya sauƙaƙa mana. Na'am.
الرابع عن أنس رضي الله عنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. رواه البخاري. وقال: الموبقات المهلكات.
An Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu qala, Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, innakum ta'maluna la ta'maluna a'mala. Yana ga yawa almajiran shi tabi'ai. Tabi'ai ba wanda suka karɓa daga sahabbai mubasharatan, wanda su ne martaba ta biyu a cikin wannan al'umma wajen daraja da kuma kula da wannan addini da kiyaye shi. Amma Anas bin Malik zaman da ya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi yake ganin sun duk akwai matsala da addinin su. Su ba haka suka bauta wa Allah a lokacin Annabi ba, saboda Allah ya ba shi tsawon rai bayan rasuwar Annabi sun ce ya kusan shekara 90 ko kama haka yana yara bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ka ga zai ga abubuwa daban daban daban. Shi yasa Annabi ya ce man ya ishi minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk ya rayu a cikin ku zai ga saɓani da yawa, zai ga saɓani da yawa. To shi ya ga yanda suke a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga almajiran su yanda suke yi, sai yake cewa innakum lata'maluna amalan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r. Ku kukan aikata wasu ayyuka sun fi zama ƙanana a idon sirara a idon ku, sun fi gashi zama sira ko siriri, ko sun fi gashi zama siriri, ma'ana ƙanƙanta shi ya kai matuƙa a wajen ku, ba ka ɗaukar shi komai. Saboda me? Matsayin mutum yakan sa ya ga a girman Allah subhanahu wataala. Abu kaɗan in yayi na sako sai ya gan shi ya girma a idan a zuciyar shi. To gwargwadon kusancin mutum da Allah, gwargwadon yadda zai girmama shi. To kusancin da sahabban Annabi suka fi da Allah subhanahu wataala suka fi da tabi'ai, to shi yasa shi yake ganin haka. Wanda su tabi'ai inda su ne za su zo yanzu ba sai ya za su ba sun ya za su ɗauke mu. To yake cewa kuna yin wasu ayyuka da kuke ganin su ƙanana sun fi gashi zama, sun fi gashi ƙanƙanta. Kunna nu'adduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min al-mubiqat. Mun kasance muna lissafa wayannan abubuwan da kuke gani ƙanana a lokacin Annabi, muna lissafa su a matsayin al-mubiqat, munanan zunubai, al-muhlikat, wanda suke halaka mutum in ya fada musu to ba zai fita ba sai sun kai shi ƙasa. Daga ciki irin jinkirta sallah, jinkirta sallah ba a lokacin ta ba, mutum ba zai yi ta ba a lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya mata, sai ya jinkirta ta. An samu daga baya wasu suna ganin zuwa ma jami'in kamar ba dole ba, tare da cewa babu wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tantama na cewa shin wajibi ne ya je jami'i ko ba wajibi ba ne. Ba sa ma tun kawo wannan, ba dai Annabi ya ce su je ba kawai za su je. Wajibi ne ba wajibi ne ba, wannan ba shine matsalar su ba, shine mahallu niqashi. Mahallu niqashi shin waye ya ce ai, Allah ne ko annabinsa? In shine ya ce ai, kawai za su je. To wannan abubuwan yanda suke kula da sallah da lizimtarta, sai ya zama an samu daga baya wasu suna sun an fara wannan debate din na cewa abu kaza wajibi ne ko ba wajibi ba ne. In wajibi ne mutum ya kula da shi da kyau, ba wajibi ba ne sai ya riƙa sako-sako da shi. Wanda kusan haka muka ɗauka. Balma an yi waye gari a yan adan inda muke rayuwa, a lokacin da aka yi wata muhawara tsakanin wanda suke ganin kaza wajibi ne da kaza ba wajibi ba ne, sai ga wanda suke ganin ba wajibi ba ne kamar suna faɗa da shi ne ma kar a yi. To kaga kusan abun ya zama abun ya juye. Kai da ake so tun da gayar da ne an ji ba wajibi ne, mustahabbi ne, to kamata ya kwadaitar da mutane su yi wannan tun da mustahabbi ne.
Ba kai faɗa da abun ba. A in kana ganin wanda ya ce wajibi ne ba daidai ba, to kai faɗa da shi wannan mutum. Amma kai in ka je karantarwa, ka kwaɗaitar da mutane su sa, kar ka bari wani ya fita babu shi misali. To sai ya zama irin wannan sako-sako. Sannan daga cikin abin da yake mutane suka waye gari suna ɗauka ba wani abu ba, su kuma sabon annabi sallallahu alaihi wasallam gidan shi da abin nan shine maganar gaskiya da lizimtarta. Mu muna mun dan akwai an fito da wasu dabaru da tauriya da wane da mutum zai ya fita ya fice kawai, ya kauce ma abin da ya kamata ya yi, sai ya faɗi magana mai harshen damo, ko don kar sai ba za ka kama shi red handed cewa ya yi ƙarya ba, wanda shi kuma ya faɗi wannan lafazin ne dama don ya samu wuta. To irin wannan su sabai kai tsaye suke abinsu, ba sa wannan kwane-kwane. Sannan al'amarin abin nan, zama da mutane da zuciya ɗaya da rashin khiyana. Sukan zauna, mutum sukan zauna da mutane ne da zuciya ɗaya, ba tare da mutum ya ƙunshi ya kullaci ko ya kullaci wani ɗan uwansa da wani mummuna abu, ko kuma ya zama yana jin haushin wani abin da ɗan uwansa ya samu, wani da abin da Allah ya bai wa ɗan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi kwana 3 a jere yana faɗin cewa yanzu nan wani mutum daga cikin yan aljanna zai zo wannan majalisin. Sai yana cikin majalisi da sahabban, sai ce yanzu nan wani aljanna zai zo. Kawai sai su ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo da surar da annabi ya faɗa. Zai ce zai shigo da takalminsa, yana da yayin alwala har ruwa yana da gari, kuma sai ya zo da wannan sigar. Kashe gari ya sake faɗa, kuma wannan mutum ya sake fitowa. Har rana ta uku, Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa kai sai na bi mutumin ne ga me yake, har da ya samu wannan shaida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana uku, so uku a jere ana ba shi wannan shaida cewa shi ɗan aljanna. Ya ce to ba Allah, na ɗan samu matsala a gida, ina so zan zo wurin kan kwana, don yana so ya je ya ga wace irin ibada yake. Sai sai ba matsala, bismillah. Ya zo ya kwana, ya ga mutum bacci shi kawai yake. Ya ce sai dai kawai in zai juya ya ambaci Allah kawai, in zai juya bacci tun irin yadda annabi ya koya mana, in mutum zai juya bacci ya ambaci Allah. To shi aikin shi kawai in asuba ta ya tashi ya sallah, ya tashi alwala ya je sallah. Sai ga bayan kwana 3 nan bai ga wani sabon abin da shi baya yi. Sai ke cewa ba Allah, akwai ba wani abin da ya faru tsakanin da mahaifina, lafiya lau muke, kawai dai na ji annabi ya faɗi kaza ne game da kai, yasa na so in zo in ga wace irin ibada kake yi dan ki koyi da kai. Sai ke cewa ma huwa illa ma ra'ayt, ba wani abin da nake bancin abin da kai. Sai ya juya ya ce har na juya zan tafi, sai ke cewa gaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min al-muslimin ghisha. Sai dai ni fa bana jin wani kunci, wani haushi na wani daga cikin musulmi. Duk wani mutum musulmi ina jin ina son shi, bana jin wani kunci tsakanina da shi. Wala ahqiru ahadan ko ahsidu ahadan ala khairin a'tahu Allahu iyyah. Kuma bana yin jin ma wani hassada akan wani abin da Allah ya bashi. Sai Abdullahi da Amr yake cewa fa hadhihi allati balagat bika wa hiya allati la tuqal. Wannan shine ya kai ka matsayin da annabi ya baka shaidan cewa kai dan aljanna ne, kuma ita ce mutane ba sa iya. Sai suna da hassada da jin kyashi da hassada da juna. To ana so ka zauna da mutane a abun nan da kai ɗaya ko to su sabai suna da wannan da yawan su. Akwai abu wannan wanda da cikin sabai ya manta sunan shi da shi yake cewa kullum yawa gari yakan ce Allah ni na yafe wa duk wani mutum musulmi da ya cuce ni, na yafe mishi. To da wannan ya samu matsayi da har Allah subhanahu wataala ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida cewa shi dan aljanna. To irin wannan dai akwai shi da yawa a cikin su, wanda hakan yasa sukan sai aka waye gari sai mutane suna hasadan juna, har wani zai iya kashe wani akan wani abu na duniya. To dole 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 sahabin da ya zauna da annabi da wancan hali, yawa yayin gari ya ga mutane suna irin wannan, zai ce gaskiya abubuwa sun canza. Kuma kai za ka suranta wace irin damuwa za su samu kansu. Anas bin Malik da ya kai wannan tsawon ran, tsawon kwanakin bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wace irin damuwa ya shiga saboda kuncin ganin ana sabawa Allah, ana yin abin da shi yana ganin sabon Allah ne, kuma su waɗannan suna ganin ba ma komai ba ne.
Da dai sauran abubuwan da suka waye mutane suka waye gari suna ɗaukar su da sauƙi, wanda a lokacin Annabi su sahabbai ba sa ɗaukar abin ƙarami, suna ɗaukar shi babba ne. Kuma wannan, kamar yadda na ce, akan kusancin mutum da Allah da saninsa shi yake haifar mai da wannan. Baka ga yanzu an samu daga cikin wanda suke da awon musulmi ne mai nama da awon cewa a ranar lahira ma zai iya ɓoye kai shigar da kai aljanna, saboda shi girman Allah a zuciyarsa kenan. Shi za a ganin kamar ya suranta shi kamar mutum da za a iya mai rufe ido ake ce mai komi irin abin nan a kauce a koye a yi wani abin da bai sani, saboda shi iya ilimin kenan, in ma akwai ilimin. Sannan kuma kai ma sai ya rera kwakwalwanka ne, saboda ya ga martaba iliminka har za ta iya sa kwakwalwanka ta karɓi haka. Amma kai ka san Allah, bai kamata ka yarda da ma wannan ba. Bai kamata wani da ya so da sunan addini ma da irin wa'annan maganganun. طيب، قال رواه البخاري وقال امام البخاري يروي wannan hadisin kuma ya ce al-mubiqatu al-muhlikat. Mubiqat shine ne ay al-muhlikat, abubuwa ko zunubai wanda suke halaka mutane. Na'am.
الخامس، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يغار، وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه. متفق عليه. والغيرة بفتح الغين وأصلها الأنفة.
A wannan hadisin da muka karanta ya nuna maka yadda sahabbai suke jin tsoron Allah kuma suke jin kunyarsa. Istahi min Allah kama tastahi, istahi min Allah kama tastahi min rajulin min salih qawmik. Wanda hadisin akwai maganganu akan shi, amma dai yusta'nasu bihi, cewa Annabi sallallahu alaihi yake cewa ka ji kunyar Allah irin yadda kake jin kunyar wani mutumin kirki a cikin mutanenka. Duk wani mutumin arziki, mutumin da yake ya san abin da yake, baya so ya saba wa Allah a gaban wanda ya san shi. Kuma wanda ya san shi nan, musamman a ce mutumin kirki, malam limamin unguwar da ba za ka so ka saba wa Allah a gabansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ka ji tsoron Allah kamar haka, ma'ana ka samu muraqaba da jin kunya ta Allah subhanahu wataala kan fiye da ko kamar haka ko fiye da shi. Sannan kuma hadisin ya nuna mutum ya kamata ya guji ƙananan zunubai, domin ƙananan zunuban da mutane suke yi a lokacin tabi'ai, shi yasa shi Mu'azu bin Jabal yake gaya musu wannan magana. Waɗannan abubuwan da suke ganin ƙananan zunubai ne ba matsala, to su a lokacin Annabi sallallahu alaihi suna lissafa su a matsayin manya, domin ai su ne suke taruwa. Menene min a wannan waƙar abin nan na cewa wuta ai daga kira, daga abin nan ne take ta zama har take kona mutane. Wannan dai shi ke sai wannan hadisin na gaba, hadisin Abu an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sira da misan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce: inna Allah ta'ala yaga, lalle Allah madaukakin sarki yana yin kishi, yana kishi. Haka Annabi ya faɗa, haka za mu faɗa, haka za mu kudurce shi, ba wani tawili da za ka mashi. Magabata yumirruna misla hadhihi al-ahadith wa hadhihi an-nusus kama ja'at, amirruha kama ja'at bila kayf. Haka wata ka'ida ce daga cikin ka'idojin salaf na ta'amuli da ayoyi ko hadisi da suka zo da sifofi da wasu sifofi da sifofin Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce Allah yana kishi, to amma kar ka kuskura ka sifanta kishin Allah da irin kishin ka ko kuma irin kishin ki, don ke kishin ki yakan kai ki ga sabo ne da shiga haƙƙin wasu da zaluntar wasu ko da yin abin da Allah baya so. Shi kishin sa ba haka yake ba. Wa ghairatullahi ta'ala, shi kishin sa yanda yake, an ya'ti al-mar'u ma harrama Allah alayhi, ya ga bawansa ya aikata abin da ya haramta mishi. Wannan baya sa Allah baya son ya ka saba mishi. Wannan ne kishin Allah subhanahu wataala. Wal ghairatu bi fathi al-ghayn wa asluha al-anafa, ko irin kamewa ne, ka zama kana da me kuke ce mashi, Shahama ne ko al'anafa ko magnanimity, ka zama kana da ji da kanka, kana da kamewa, ba ka son ka yi wani abin da zai zubar ma da mutunci. To shi Allah subhanahu wataala yana so a bi shi, baya son mutum ya ga bawa sai ya saba mashi. Ina ga mu tsaya nan na musamman ma dogon hadisi mu tsaya nan. Muna abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren da muke Allah ya yi mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna agaji, ya taimake mu mu riƙa aiki da abin da muke karantawa, kuma ya yaye mana musibin da suke damun mu a wannan ƙasa. Kamar dai da na faɗa satin da ya wuce, akwai ɗan uwa na shaƙiƙi da yake hannun waɗannan 'yan bindigar, wanda kuma har yanzu yana hannu. Muna roƙon Allah dai subhanahu wataala da ya ba su mafita, ya dawo mu da su lafiya, ya bayani mana waɗannan musibu da suke addabar mu a wannan ƙasa, ya taimaki shugabanninmu su yi abin da ya dace, su ɗauki su tashi da nauyin da aka Allah ya ɗora musu ko kuma suka ɗauka na kiyaye rayukan mutane da addininsu da mutuncinsu, su yi abin da ya dace na kawo ƙarshen wannan bala'i. Allah ya yi mana, kuma Allah ya kare mu, ya kare mana iyalanmu da zuriyarmu, ya kare mana baki, ya kare mu baki ɗaya, ya ba mu mafita daga dukkan matsaloli. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasuli Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.